لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mune Allah godiya jalla jalaluhu wanda ya ara mana rayuwa kuma ya sake sada mu wannan majalisi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma a yau yammacin Asabar 24 ga Ramadan na 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 15 ko 14 ga watan 4 2023 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba, kuma da alama mai tambayoyi bai zo ba, saboda haka za mu jinkirta su sai zuwa ƙarshen majalisi insha Allah. Na'am, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال له صاحبه، sai abokinsa ya ce da shi, wa huwa yuhawiruhu, alhali yana mai muhawara ko tattaunawa tare da shi, akafarta billazi khalaqaka min turab, yanzu ka kafircewa wanda ya halicce ka daga ƙasa ko daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan ya halicce ka daga digon mani, thumma sawwaka rajula, sannan ya daidaita ka ya mai da kai cikakken mutum. Yanzu ya kamata ka kafircewa wanda ya halicce ka waɗannan matakai, tun daga mataki na farko na halittar Annabi Adam daga ƙasa, sannan 'ya'yansa suka rikide su kuma daga ɗigon mani zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa ƙashi, har a tufatar da mutum kamar da Allah bayani a cikin Suratul Mu'minun. Sannan kuma Allah ya daidaita mutum kamar yadda Allah ya faɗa, fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak allazi khalaqaka fasawwaka fa'addalak ko fa'adalak na wata ƙira'a. Idan Allah subhanahu wata'ala zai halicci mutum, sai an bujuro ko sai yayi bujuro, sai yayi tariyar dukkanin 'yan adam da suka gabace shi, sai Allah ya ƙero shi a siffar wanda ya ga dama. Shi yasa wani lokacin sai ka ga ɗa bai kama da uwarsa ba, bai kama da ubansa ba, ya yi kama da wani cikin danginsa da suka shuɗe. Kamar yadda wani ya kawo kukan matarsa cewa Su Larabawa ne farare, amma ta haifar masa bakar fata. Anya ba ta yi dan waken zagaye ba? Annabi ya ce, kana da raƙumi ko raƙuma? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce baka taɓa ganin wata raƙuma mai kala daban ta haihu wata kalar ba? Ya ce sosai kuwa. Ya ce to ya aka yi haka? Ya ce watakila ya ɗosano kalar wani can cikin kakanninsa. Ya ce to kai ma haka. Saboda haka ba ta hanyar rashin yin kama ake tuhumar cewa ɗan halal ne ko ba ɗan halal ba. Wannan kama Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama. Kuma kamar da Bukhari ya rawaito hadisi, kowace mahaifa akwai mala'ikan da ke kula da ita. Da zarar an yi hulɗa tsakanin namiji da mace, wani abu ya shiga wannan mahaifar, mala'ikan da ke kula da mahaifu zai aika siginar yana neman izini, ya rabbi waqa'at nutfa, ya Allah ga wani ɗigon mani ya shigo mahaifar wanci, menene umarni, halittarsa za a yi ko ɓarinsa za a yi? Idan Allah ya ba shi umarnin halittarsa za a yi, to sai ya ci gaba da processing da bin matakai na yadda wannan ɗigon mani zai zama gudan jini bayan kwana 40, zai zama tsoka bayan kwana 40, sannan can ya sake neman izini, ya rabbi a nutfatun a zakarun am unsa, ya Allah namiji za a halitta ko mace? Shi ma Allah ba shi umarni sai ci gaba da processing yadda wannan ɗan tayin zai zama mace ko zai zama namiji. Saboda turan gini ake yin zane, tun a wannan gabar ake tantance halittar. Idan kwatin farko aka ba shi umarnin barinsa za a yi ba halittarsa za a yi ba, shi kenan aikin gama ya gama. To kamar yadda Allah ya ce ma kunna anil khalqi ghafilin, ko kusa ba arabkana muke ba game da halittar mu. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Shin ashe wanda ya halitta bai san abin da halittarsa take ciki ba? Don haka dai shi wannan aboki mumini yake jan hankalin abokinsa kafiri cewa yanzu ka kafir cewa Allahn da ya halicce ka daga ƙasa, sannan daga ɗigon mani, sannan ya daidaita ka ya mai da kai cikakken mutum, rajulan kamilan baligan mablagar rijal, ja'ala kufrahu bil ba'th kufran billahi. Anan ya nuna masa cewa kafircewar da ya da tashin alkiyama kamar ya kafircewa Allah ne ɗin gurungun, domin kokwanton tashin alkiyama kai tsaye kokwanto ne da shakkun cikakken ikon Allah. ولذلك رتب الإنكار على خلقه إياه من التراب، فإن من قدر على يده على بدء خلقه منه قادر على أن يعيده منه. Allah da ya halicce shi tun farko tun tale-tale shi ne mai cikakken iko kuma ya dawo da shi bayan mutuwarsa. Lakinnahu wallahu rabbi, ya ce ni kam da ka gani wato na yi imani darandam kuma na yadda da cewa Allah shi ne Ubangiji na kuma abun bautata, wanda ya halicce ni, kuma ba zan yi masa shirka ba. Wala ushriku bi rabbi ahadan, ba zan yi shirka ga Ubangiji na da kowane mahaluki ko kowane taliki ba. Karrara al-ism al-zahir rabbi littabarruki aw litalazzuz aw litta'azzumi aw litta'lim. Ya isa a larabci a ce lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bihi ahadan, ma'anar ta fito. Amma me yasa ya maimaita rabbi har sau biyu? Lakinna huwa Allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahadan. To shine malai yake cewa an maimaita rabbi ko dai dan neman albarka na sunan, ko kuwa dan jin daɗi da jingina kansa zuwa gare shi, aw ta'zim ko dan girmamawa, aw ta'alimi ko dan karantarwa, cewa Allah shine ubangijin da ya cancanta a yi masa bauta. Duk da cewa a kalmar Ubangiji kalma ce mai harshen damo, Kuma na san shehin malami ɗan uwa Malam bin Usman ya daɗe yana kai farmaki akan wannan kalma ta Ubangiji a danganta ta ga Allah, saboda Ubangiji murakkab masji Hausawi, a uban giji, wannan Hausa ce ta dauri. A yanzu mai ake, menene matsayin Ubangiji? Ubangida ko? Shine ma'anar Ubangiji, saboda giji gida, an cewa giji lahira, duk inda mutum ya je sai ya dawo. To su a iyayenmu na dauri suna amfani da kalmar Ubangiji a matsayin ubangida, mai gida. To kuma sai aka karkatar da ita zuwa ga Allah kacokan. Da ka ce Ubangiji a Hausa, wa kake nufi? Allah. Idan za a yi wa kalmar filla-filla, gwari-gwari, to ba za a danganta ta ga Allah, saboda kamar an danganta ubantaka zuwa ga Allah. To amma idan an ɗauke ta a dunkulanta a Hausa, shikenan, ya danganta da urfi, kamar yadda Bature zai ce Lord yana nufin Ubangiji ko God misali. Duk da cewa malaman tauhidi suna sukar jingina God zuwa ga Allah, saboda akwai plural, akwai feminine gender, akwai masculine, akwai kaza kaza kaza. To amma dai ana kallon abin da urfi ya tafi a kai da kuma aniyar mai magana. Innamal a'malu binniyat. Saboda haka dai wannan shine dalilin maimaita, ko wasu daga cikin dalilan maimaita rabbi har sau biyu a waje guda. Walaula iz dakhalta jannataka, dan me lokacin da ka shiga gonar taka da ta burge ka, ta ƙayatar da kai, me ya hana ka mai da falala da baiwar zuwa ga Allah? Me yasa baka ce, wato idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah? Me yasa baka ce ma sha Allah la quwwata illa billah ba? Ma sha Allah, abin da Allah ya so ya ga dama shine zai tabbata, abin da bai ga dama kuma ba zai kasance ba. La quwwata illa billahi, babu wani ƙarfi akan komai sai tare da Allah. To lokacin da gonan nan ta burge ka, ta baka sha'awa, maimakon kai fankama, kai kafafar cewa wa ma azunnu sa'ata qa'imatan, ko wa ma azunnu an tabida hadhihi abadan, me yasa baka mai da komai zuwa ga Allah ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man u'tiya khairan min ahlin aw malin falyaqul 'inda dhalika ma sha Allah la quwwata illa billah lam yara fihi makruh. Duk mutumin da aka yi masa wata kamfaciciyar kyauta ko baiwa ko ta iyali ko ta dukiya ko ta wani matsayi, idan ya ce ma sha Allahu la quwwata illa billah, to har abada ba zai ga abin ƙi a wannan iyalin nasa da dukiyar tasa da matsayinsa. Saboda kambun baka da kambun ido gaskiya ne. Kuma wani abun mamaki, watakila kai kana da wannan kambun baka ɗin da tasirin ido wanda za ka iya cin kanka da kanka. Akwai wani masaraki, ranar Juma'a ya yi wanka, ya shirya zai fito, ya dubi madubi, sai ya ga wato shi da kansa da kansa ya burge shi, ya burge kansa, irin sai ya kyasa kansa da kansa. Ai yana fitowa ya faɗi magashiya ranga-ranga, ya kama kansa da kansa. Ana gama sallar Juma'a kai jana'izarsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ainu haqqun, tasirin ido gaskiya. Da akwai wani abin da zai sha gaban kaddara Ubangiji, to ido ne. Saboda haka wani idan ya kyasa abu kuma ya haɗu da tasirin miyagun shaidanu, To sai bala'i ya sauka, ko gida ne ko dukiya ce, abin da Malam Bahaushe ke kira maita. Duk da cewa ita maita wani nau'i ne na tsafi, domin bayan tasiri da kambun baka ɗin, to kuma akwai ta'awun, akwai taimakekeniya tsakanin shaidanun mutane da shaidanun aljanu. To amma asali akwai na halitta, irin abin da 'yan biyu suke da shi a al'adar Bahaushe na kofi ko abin da ya kama da haka. A haga wannan ba su suka kirkiro wa kansu ba, ko halitta ce. Akwai wanda ya halitta, akwai wanda ya haramta, akwai wanda ya halatta wanda yake na asalin halitta. To idan mutum ya faɗi wannan ɓangare na wannan aya, ma sha Allahu la quwwata illa billah, kaga abu ya burge ka, wani yayi sabuwar mota, ka ce ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wani yayi waya yar zamani, smartphone, ma sha Allahu la quwwata illa billah. Wani yayi aure, ma sha Allah. To in Allah yadda, ko da kana da wannan maitar ko kambun baka, ba zai tasiri. Amma idan ka gani ka kyasa, kai irin na Bahaushe, wai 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 wai, cancaɗi mokaɗi, kai wani wallahi ka more. To in baka yi sa'a ba, sai dai wani ya mora. Ƙwarai kuwa, haka ta uku zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai guda biyu, kamar yadda Ahlus sunan suka rawaito hadisi da isnadi mai kyau, wani ya ga wani ya tube yana wanka a rafi ko a wajen gari, da ya zo ya kalle shi, wato tumbur ɗinsa, sai ya ce wai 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 wai, kai wana shi kake haka, kake da masifar kyau, wannan fata taka ko ta amarya sai haka. Ai anan ya zube take yanki magashiya. Aka ɗauke shi ranga-ranga sai wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana gani ya san kwanan zance, Allah ya sanar da shi. Ya ce man tattahimuna, wa kuke tuhumar ya kama shi? Suka ce wane wane, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai Annabi ya sa aka kira shi, ya tambaye shi haka ne? Ce ƙwarai kuwa. Sai ya ce halla barakta, don me da kaga jikinsa ya burge ka baka sa masa albarka ba? Da ka sa masa albarka da ba abin da zai same shi. Sai manzo Allah ya sa yayi alwala, ya wanko ƙarƙashin dantsansa da ƙarƙashin gwiwarsa, duk aka tattara ruwan sai aka kwara wa wancan, sai tashi firgigi. Kuma wannan ita ce sunna, ba irin da ɓankwalen da ake yi al'adar Bahaushe ban ana tuhumar wane maye ya kama wani, sai ya kwanta ranga-ranga ya yi tumbur, ya zo ya dinga ƙetara shi. Abin tausayi, har a wata babbar fada a ƙasar Hausa na ga an yi haka kwanaki, ina jin da yawa mun ga bidiyon yana yawo, ana tuhumar wani ya kama wani, aka zo da wanda ake tuhuma, aka yi ƙetara ya ƙi, dogara suka ɗauke shi ranga-ranga suka dinga cali-cali da shi akan wanda ake tuhuma ya kama. Kuma ko kwanan nan na ga wani ana tuhumar wai ya kama matar ɗan uwansa, shi ma aka tara mutane da 'yan bijilanti da 'yan waye, cinkus aka sa shi ya dinga ƙetarawa, kawai 'yan duniya firgi sai ta tashi. To wannan gaskiya al'ada ce ba sunna ba. Sunna alwala ake yi a wanke ƙarƙashin dantse da kuma ƙarƙashin gwiwa, dakhilatul izar, sai a kwarawa wanda ake tuhumar an kama shi ta baya. To in dai wannan ɗin gaskiya ne zai tashi, amma a tsallaka mutum tumbur, ka ga ɓarna kan ɓarna kenan. Allah ya ba mu fahimta mai kyau, kuma Allah tsare mu daga sharrin miyagu, musamman idan mun kula da azkar. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay, ko a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan mutum zai wannan uku da safe uku da yamma, insha Allah ya fi ƙarfin mayi, ko da sarkin mayu ne kuwa.
Yawwa, nan gani nan bari. To shine da yake ce masa walaula idh dakhalta jannataka, dan me lokacin da ka shiga gonar taka ta burge ka ta baka sha'awa baka ce masha Allahu la quwwata illa billahi ba? In tarani ana qalla minka malan wa waladan, ko da yake kana ganin cewar ni na fi ka ƙarancin dukiya da ƙarancin 'ya'ya, a yanzu haka kake gani, to ka sha kuruminka, fa asa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatika. Tabbas ne wa Ubangiji na kyakkyawan zato zai bani fiye da gonar taka, wa yursila alaiha husbanan, kuma gonar taka ya aiko mata da balbalin bala'i daga sama. Fatusbiha sa'idan zalaqa, sai a wayi gari gonar ta ƙeƙashe, ta sandare, ta zama kufai, ta zama fako wanda yake mai santsi, ay ardan malsa, wanda babu wata shuka da za ta ƙara tofowa har abada a cikinta. Aw yusbiha ma'uha ghauran, ko wannan ƙoramar da ta keta tsakanin nata a waye gari ta kafe ƙarƙaf. Falan tastati'a lahu talaban, kuma har abada ba za ka iya wato dawo da wannan ruwan ba bayan ya kafe, duk yadda za ka yi. Aiko haka ta auku. Wa uhita bi thamarihi.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا.
Wa uhita bi samarihi, sai ko aka kewaye ko aka yi ƙawanya, aka kewaye wannan amfanin gonar tasa da ya tara yake ƙafafa, ma'ana sai aka yi wa gaba ɗayan gonar diran mikiya. Wannan idan aka ce uhita ba wai kewaye na katanga ko na garu ba, kewaye na masifa da bala'i. Allah kiyaye mu. Kamar dai ma'abota gona da Allah ya ambaci labarinsu a cikin Nun, ashabal jannati idh aqsamu la yasrimunha musbihina wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika. To haka nan wa uhita bi thamarihi ma'a bil halaki fa halakatil janna. Allah subhanahu wata'ala ya kewaye gaba ɗayan gonar inda ya aiko mata da masifa. Fa asbaha yuqallibu kaffai, ya wayi gari gaba ɗaya gonar ta toye ta ƙeƙashe. Ya wayi gari yana irin abin da Bahaushe yake cewa yana salallami ko? Idan an ce mutum yana salallami, me ya faru? Masifa ta auku. Yana salallami, yana salalmewa. Fa asba yuqallibu kaffaihi, yana wato jujjuya hannayensa, nadman wa hasran, cikin nadama da hasara da takaici da kuttu da bakin ciki, alama an faƙa fiha, saboda maɗuɗiyar dukiyar da ya kashe yayi investing wajen wannan gonar. Kasan manomi tun daga yanzu yake investing, ya nemo taki, ya je gyaran gona, ya yi shara, ya yi batoyi, ya kai taki, duka in an maka lissafin abin da ya kashe kafin zuwa shuka, kai ɗan kasuwa ishe ka jari ko? Amma duk da haka, wato wannan ɗin duk da ya sa shi nadama ta zahiri, amma ai bai imani ba. Shi takaicinsa abin da ya kashe da abin da ya asara wajen raya wannan gona.
Wa hiya khawiyatun ala urushiha, da ya zo ya ganta gaba ɗaya wato ta zama kufai, ta rugurguji. Idan akwai gini ko akwai bishiyoyi duka wato sun zube, sun sandare, sun ƙeƙashi, kamar dai yadda idan gida ya rushe ya zama kufai, za ga nan ya ruguzo, can ya rikito, can ya an tayo. To haka idan gonar an ɗauke ta tana da alkawa'im, tana da dirkoki wanda su ne bishiyoyin da suka kewaye ta na dabinai da sauransu, to gaba ɗaya Allah ya lebur ɗinsu, kamar da ke lebur ɗin gida a rushe dirkokinsa waɗanda suke tallafa da shi. To haka ita ma gonar saqatat da'aimuha thumma saqata al-kar, wato dirkoki da bishiyoyi duk suka rushe, da kwangwalar dabinan ma duka suka rushe, sannan kuma amfanin gonar ya ƙiƙashe ya sandare. Waya ƙulu yana cewa ya laitani, ya kai cona, lam ushrik bi rabbi ahada, da ma dai ban yi shirka da ubangiji na da kowa ba. Qalahu tahassuran ala talafil mal la taubatan, ya faɗi haka ne saboda takaici na wato asarar da yi, kamar yadda ɗan uwa malami Allah ji kansa yake ba da labarin wani zumbulika kamar wata baya fidda zakka, ‘ya'yansa da iyalinsa sun yi sun yi sun yi ya fidda zakka, ina ce zakka aiwayen a ci ne kawai na ulama'u. To sai wani mai wa'azi ya zo, sai wasu daga cikin ‘ya'yansa suka je suka halarci wa'azi, suka ji wa'azi, yayi wa'azi, suka ce yawwa wannan malamin da zai je yau baba wa'azi akan zakka, watakila da Allah sa an ceto shi. Sai suka yi malam magana da Allah suna so ya je babansu wa'azi akan zakka, baya zakka. Ya ce to aka je aka tara family mitin, malam ya zo ya dinga ruwan ayoyi da hadisai, sai aka ga Alhaji Baba ya yi gum yana ta zub da hawaye shi sharaf sharaf. Suka ce yawwa alhamdulillah wa'azi ya yi. To da malam ya gama wa'azi sai suke tambayarsa, baba da alama wa'azin nan ya ratsa ka, mun ga har kuka. Suka ya ce a ni wallahi abin da yasa nake kuka, da na kalli malamin nan na ga gemunsa sai na tuna bunsuruna da ya ɓace. To takaicin ɓatansa, takaicin ɓatan bunsurin nan da na tuno da shi yasa nake zub da hawaye. To akwai waɗanda suke wato lamba ɗaya wajen rowa, yana ga fidda zakkar ma rowa, shi bai ci ba, danginsa ba su ci ba, bayan Allah na haƙƙin Allah ma ƙwalili. To waɗannan ne Allah yake cewa wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Ranar lahira za a yi musu lalas, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Wato lalas a yanzu gwari-gwari, ka jona ayan dutsen guga yayi zafi, ka ɗauka ka dinga ɗoɗana wa mutum a gefensa da kumatinsa. Shine yuhma, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Za a riƙa wannan kuɗin da mutum ya killace ya ƙi fidda haƙƙin Allah, za a narkar da shi ya zama narkakkiyar dalma ta wuta, inda za a riƙe masa lalas a fuska da kwiɓi da gadon baya. Allah kiyaye. Don haka wato shi dai ya yi wannan ne saboda takaicin abin da ya rasa a gonar, ba wai don tuba da nadamar kafircinsa ba. Kamar yadda Allah ya ce walam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Wato da ya shiga wannan yanayi na ni'yasu da asara da kuma ga wasu yaki baya da Musa, babu wata jama'ar da ta isa ta kai masa ɗauki.
Babu. Duk da kuɗinsa da matsayinsa kuwa, ba shi da wata jama'a da za ta taimake shi koma bayan Allah, ko ta kai masa ɗauki, ko ta kai masa gudunmawa su dakatar da ƙonewar wannan gonar, babu. Lam takun lahu fi'atun, ay jama'a, yansurunahu min dunillahi wa ma kana muntasiran. Sannan kuma shi a karan kansa, wato bai iya taɓuka komai ga kansa don ya taimaki gonarsa ya iya kuɓutar da ita daga ƙonewa ba. Na fata an gane. Wato al'intisar ba wai wasu suna fassara cewa kamar ba wanda ya taimake shi. To ai ba wanda ya taimake shi, ad-damirul mukhatab shine jama'a. Alam takul lahu fi'atun yansurunahu min dunillah. Babu wata jama'a ko wasu mutane da suka isa su kai masa ɗauki su hana hukuncin Allah ya tabbata akan gonarsa. Kuma shi a karan kansa, wa ma kana muntasiran, ay lam yakun qadiran ala an yamna halakal janna. Shi bai isa ko kuma ba shi da halin da zai taimaki. Kasan idan masifa ta zo, mai mutum yake fara yi? Ha? Yanzu idan ɓarawa ya faɗo wa mutum kuma Allah ya sa yana farki, me yake yi? Zai bakin ƙoƙarinsa tukunna, ko? Idan abu ya fi ƙarfinsa ba, neman agaji. Ana neman agaji a wajen mutum? Eh? Neman agaji ko neman taimako? Kun san kalmar neman taimako ta zama hot cake yanzu. Hey. An tsokalo tsoliyar dodo, an ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko? Hatta na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba a nema. To wasu ma nan Kano sun sake yin bidiyo da malami da mai jan baki, na ga ana ta cece ku ci, su ma sun sake maimaitawa, duk da cewar wannan magana gaskiya ce, sai dai salo da usulubi shine ya kuskurewa masu maganar. Wato da yawa, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa, ya ce kam min muridin lil khairi wala yudriku. Da yawa mutum zai nufin alheri, amma kuma yanqusuhu ta'bir, iya magana da salon magana sai ba da shi. Shi wa'azi yana buƙatar usulubi da salo mai kyau, musamman idan mutum ya la'akari da waɗanda yake magana da su. Amma ba a neman taimako, musamman taimako na gaggawa, al-istighatha, sai da Allah kadai, wahdahu la sharika lahu. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati. Kaga Allah ce idh tastaghithuna rabbakum, tuna lokacin da kuke neman agaji wuta-wuta, kwana-kwana da Ubangijinku a yaƙin Badar. Ko manzan Allah yana nan, shi ne ma commander general na yaƙin, amma dan an nuna maka waman nasru illa min indillah, taimako ba daga wajen kowa yake ba sai daga wajen Allah. To shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk ƙofa yana ta zuba addu'a, yana bambadanci, yana kirari, yana wasa Allah, yana koda shi, ya ɗaga hannu irin na addu'a ta musamman. Ka san ɗaga hannun ma ya danganta da irin addu'ar da kake yi da zafin buƙatar da take mintsininka. Idan ordinary in ka ga mutum yana haka, to buƙatar bata ciyo shi ba. Kana addu'a kana wani haka, ai you are not serious. Kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam a ƙarƙashin hadisin Abu Huraira, wa zakara ar-rajula yutilu safara ko yamuddu yadayhi ila as-sama yaqulu ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu Haram wa wudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. To da ya kawo sai da ya ce daga cikin laduban addu'a, yadda wato addu'ar akwai manzan Allah yakan yi haka sallallahu alaihi wasallam, ya juya bayan hannunsa tafukansa kalli fuskarsa, kuma yakan yi haka tafukansa kalli sama. Ta in.